Kamar yadda nake maimaita mana a cikin waɗannan episode ɗin da muke a wannan lokaci, cewa muna faɗar wasu ɗabi'u ne waɗanda suke ɗabi'unmu ne, ayyukanmu ne, halayenmu ne, wanda ya kamata mu ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara su, domin Allah ya ba mu labari ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba wanda zai wa jinkiri. Matuƙar wani lokacin da aka rubuta mutum kwanakinsa, awanninsa, mintunansa, sakansa sun ƙare, to ba wanda za a ƙarawa. Haka Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malun. Kuma Allah zai ba kowa labarin abin da ya aikata. To shine muke ƙoƙari a cikin kwanakinmu da lokacinmu, awanninmu ko sakanninmu da suka rage, mu ƙoƙari mu gyara rayuwarmu, domin wannan shine ribanmu. Ba riban mutum ba ne ba mutum ya mutu a rasa ma da me za a tuno shi na alkhairinsa. Kowa sai dai ya ce Allah mai rahama, Allah kai rahama ga bayinka. Ba za ma a ambaci sunansa ba ko a ambaci sunanta ba, sai dai a sa shi a jami'i, Allah ka ji kan musulmi. Wannan mutum bai yi wa kansa adalci ba, bai yi wa kansa abin da ya kamata ba. Amma in na yi ƙoƙari na kwatanta, kai ƙoƙari ka kwatanta, ki kai ƙoƙari kika kwatanta, sai ka ga in mutum ya mutu, wani ma a cikin muminai, wani saboda zamantakewa da kuka yi ta imani, ta tarayya, ta ƴan uwantaka, sai ka ga yana ambatanka a cikin addu'o'insa ko yana ambatanki a cikin addu'o'insa da yake yi na lokaci zuwa lokaci. Musamman yana Allah kai wa wane afuwa, Allah kai wa wane rahama, saboda me? Saboda ka kyautata, saboda ka yi ƙoƙari, ka yi abin da ya kamata. Allah ka sa ambace mu a bayan mu, Allah Ubangiji ka ba mu ikon yin abin da za a ambace mu, a tuna da mu, a yi mana addu'a. Don haka wannan hadisi na da zan kawo yanzu shine hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i isman an yuhaddisa man an kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mutum kayan laifi ya tozartar da waɗanda Allah ya sanya a ƙarƙashinsa, abincinsu yana ƙarƙashinsa. Ma'ana mutum ya auri mace yana da yara kuma ya zo ya tozartar da su, ya ƙi kawo musu abinci, ya ƙi sa su a makaranta, ya ƙi biya musu kaza, ya ƙi musu kaza. Kaga yara suna yawo a gari, matarsa tana shiga maƙwabta tana bara, tana taimaka mata, mijinta ya watsa. Wannan mummunar ɗabi'a ce, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. To in muka kalli yanayin nan za mu ga abubuwa ne da suka duka a jiya da shekaran jiya iyayenmu sun riƙe matansu, sun riƙe 'ya'yansu, sun yi duk abin da za su yi wajen nagarta a cikin gidajensu. To amma yanzu ba sai ka ga mutum ya zo har taƙama yake ya auri mata kaza, yana ɗan shekara ƙasa da 40 ko ƙasa da 50, yana ba da labarin yanzu aurensa na 16 kenan ko na 17. Kawai ya kwanta da waccan bata haihu ba ya sake ta, waccan ya aure ta ta haihu ya sake ta, waccan ta haifi 'ya'ya biyu ya sake ta, waccan ya ba burgewa, ba burgewa. Bawan Allah, ka tozartar da kanka, ba su ka tozartar ba, su Allah ya za su zo rayuwar duniya, kuma wallahi zai raya su, zai ba su mafita a rayuwa. Amma kai ran da Allah zai kama ka mai irin wannan hali, wallahi baka da mafita, babu wanda zai ƙwace ka a gurin Ubangiji. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara, ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne. Kuma babban abin da Allah baya so a doron ƙasa shine zalunci. Allah baya son zalunci, bai kamata mutane su yi zalunci ba akan abin da Allah ya ba su. Ya kamata mutane kowa ya ƙoƙari ya kiyaye abin da Allah ya ba shi, ya kare domin ya haɗu da Allah lafiya, musamman amana ta iyali. Mutum nawa ne Allah bai ba su iyali ba? Akwai wanda ka sani ya kai shekara 70, 80, 60, 50 bai yi aure ba, Allah bai ga dama ba. Ko wanda ya yi auren ya kai waɗannan shekarun bai haihu ba. Wani ya shekara 50 da mace bata haihu ba, wani ya shekara 40, wani 20, wani 10, wani 5 bai ba su haihuwa ba. Domin dama tsarinsa ne, wai ja'alu man yasha'u aqim, tsarinsa ne ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqim. Allah yana ba wani mace, yana ba wani namiji, yana ba wani mata da maza, wani ma a bashi ba a bashi kuɗi ba. Kai an baka mace, an baka namijin, an baka mata, amma ka tozartar. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan kuskure ne, kuskuren ma daga cikin mafi girman kusakurai. Don haka Annabi ya ce masu irin waɗannan halaye, masu irin waɗannan ɗabi'u, ranar gobe ƙiyama ko da ba su yi komai ba na laifi suka zo gaban Allah da sun tozartar da iyalansu, to Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma wannan laifin babba ne da za a daɗe a nemi musu azaba a gaban Allah. Don haka a hirɗi Mai wannan magana, mai maimaita wannan hadisi daga bakin Annabi, wato Abubakar, a hir wanda zai saurari wannan magana, mu kiyaye kanmu, mu kula da amana da Allah ya ba mu ta iyalinmu, mu ƙoƙari daidai gwargwado. Allah ya san abin da muka yi, in ka yi ya sani, in ma baka yi ba ya sani. Don haka mu yi ƙoƙari mu nemi taimakon Allah a cikin iyalanmu, mu yi yanda za mu iya yanda za mu yi mu sauke haƙƙin iyalanmu. Allah Ubangiji ya ba mu iko, Allah ya hore mana, ya yi mana ƙuncin rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.